Yanzu kaga abin da nake magana a kai, shekara 2 baya na yi wasu maganganu game da abubuwan da ya faru, abin da ke faruwa game da secondary school students nan da suke graduating. Shi da abin da ake magana na sign out ɗin nan. Yanzu fa ya zama jiki ma, yanzu normal ne kawai. Kar ka ɗauka ce a'a normal ne. Yarinya ce za a ganta budurwa, iyayenta sun tura ta makaranta domin ta je ta yi karatu, ta amfanar da kanta, ta amfanar da al'ummanta, ta amfanar da iyayenta. Ga inda sai ta kare a sign out. Saurayi ɗan shekara 17, 18, shekara 20 ya kama ƙirjinta, mamanta yana mata rubutu yana sign out. Abubuwa na rashin tarbiyya, abubuwa na rashin hankali, duk ana kallo, ba wanda zaka zo ka samu zai ce kowa bari. Abin tun ana yin shi yana dama mutane, yanzu ma ko a jikin mutane kawai an gani sai a wuce. Akwai matsala fa. In har za a yi wa Allah laifi, a fito irin wannan fili a yi wa Allah laifi, kuma mutane da sunan addini ko al'umma ce ta Islam, kawai sai a kalla sai a wuce. Wanda ya nuna gaya ta ƙeƙashewar zuciyar mutane. Ya yi wa gaya ta ƙeƙashewar zuciyar mutane. Saboda idan yau kaga wani na ɓanna, ka ji cewa ko ba a jikinka ba ne ko ba komai, kana ganin cewa wannan ba ‘yata ba ce, wannan ba ɗana ba ne, kar ka manta kana haihuwa. Kuma ɗan nan naka zai cakuɗi ne da su. Ko ba ‘ya'yanka ba, akwai jikokinka. In abin ya zama jiki, ya yaɗu cikin al'umma, aka mai da shi ya zama ɗabi'a, haka jikanka zai taso shi ma ya samu kansa a ciki. Sanadiyyan kai ɗin baka zama masu cikin masu hana abin ya taƙaita ba, sai ɗanka ya samu kansa a ciki. Ko jikanka ya samu kansa a ciki. Ka daina jin cewa to wannan abin na ɗabi'un cewa wai wane ba ɗana ba ne, wanda da ɗabi'anmu ba haka abin yake ba. Al'umma da shekaru 20 baya duk wannan abin ba haka yake ba. Maƙwabci idan ya ga ɗan maƙwabcinsa ya yi duk abin da bai dace ba, zai hukunta shi, kuma ba abin da ya isa ya faru. Kamar yadda ubansa zai hukunta sa, haka zai hukunta shi. Amma yanzu ba haka muke gani yaran suna lalacewa ba, kawai in ka zo sai ka daga kai kai ka wuce. Me ya faru? Ba rana ba ne, ko kuma mas'alar in na taɓa yaron nan ko na mai kaza, baban shi zai zo ya ce dan me nake takura ma ɗansa. To da haka aka waye gari kowa ya lalace, har abin yayi affecting kowa, ya zo yayi affecting kai ma gidanka. Saboda wane ya lalace ka ki ka hana shi, to shikenan ya koya ma ɗanka tunda unguwansu ɗaya. Shikenan sun taso sun haɗe. Amma me kake tsammanin cewa in ka hana yaron, an gyara yaron, an hukunta shi, an hana shi irin waɗannan miyagun ɗabi'u, ɗanka zai taso ya ga wannan miyagun ɗabi'an bari ya ɗauka? Ba zai taso ya gansu ba. To yanzu yana abin da yaran nan suke a secondary school, da hijabi, mace da hijabanta, namiji ya zo ya ɗauki maka yana zana mata wai wai sun gama karatu. Wannan ita ce ɗiban albarkar da za su wa ni'imar da Allah ya musu. Kuma wayannan da kake gani karatu suke yi, nan gaba su ne shugabannin nan gaba. To wannan wasu irin shugabanni za a yi? Wasu irin al'umma kake tunani? Wannan yarinyar da ake wa haka, wace irin uwa za a yi nan gaba? Shi yaron da yake haka, wani irin uba za a yi nan gaba? Shekaran shi 17, shekaran shi 18, ga abin da yake yi. Kuma bidiyon ya yi me? Ya zagaya duniya. Kuma ba abin mamaki ba ne uban ya gani ya kawar da kai, uwar ta gani ta ce yara ne, in sun girma za su daina, ai yara ne, ƙuriciya ce. Ku hana ɓanna danwa kan ɓarnan ta ci ku. Galibi duk ɓarnar da kaga tana cin mutane a yau ko sanadiyan an ga wasu suna yi ne ba a hana su ba, sai abin ya girma sai ya shiga cikin al'umma. Shi ne karatun kawai. Amma duk abin da kaga ana hana shi, to sai ka wayi gari kana ganin cewa masu yin na ɓoye kansu. Amma duk abin da kaga ana yin shi ba a ɓoyewa, to ya nuna cewa jama'a sun bar abin sun ƙi hanawa, har masu abin sai ya zama musu jiki, ya zama ba sa iya ɓoye shi. Shi ne zan muku misali. Yanzu in an ce maka mace 'yar maɗigo ce, duk ɓoye kansu suke, in a cikinmu suke ɓoye kansu suke. Me yasa suke ɓoye kansu? In an ce maka mutum ɗan luwaɗi ne, Ɓoye kanshi yake cikin al'umma. Me yasa? Saboda al'umma bata karɓa abin ba. Ko kun fahimci abin da nake nufi? Yana ɓoye kanshi ne saboda al'umma bata wa, kuma duk wanda ya gano shi ya shiga uku da kyara dawa da suka. Duk wanda ya gano ta ta shiga uku da kyara a unguwar da suka. Shi yasa suke ɓoye kansu. Amma mazinaci yana ɓoye kanshi? Eh? Baya ɓoye kanshi. Me yasa bai ɓoye kanshi? Saboda ya zama jiki. In an ce wani mazinaci ne, ba wanda zai kyare shi. Amma me yasa ita wancan laifin kowa ke ɓoye kansa? Ita me yi ko me yi yana ɓoye kansa. Saboda har yanzu al'ummar mu bata karɓi wannan laifin ba. To duk laifin da aka waye gari cewa al'umma bata karɓe ta ba, to masu yi suna ɓoye kansu. Amma duk laifin da kaga ya bayyana a duniya, mutumin ya fito fili ya aikata ta, to al'ummar ta karɓa kenan. Wannan shine sign ɗin abin da kai ɗin nan sai kai sanadiyan hallakan mutane 100. Duk zunubin da suka wa Allah kana da kwamishi. Ko kuma ka samar da wani abu na sara na banza na zunubi, sai jama'a suka yi koyi da kai. Ka sunnantar da mummuna abu har bayan mutuwanka sai ya bi ka. Ba ana da sadakatun jariya ba? Sadaka mai gudana ko? Aiki alheri in kai, ka gina masallaci a baka, to haka wanda ya gina gidan karuwai, duk abin da aka yi yana kabarin shi ana bashi zunubin. A yadda kaga in mutum ya gina masallaci, in ya mutu za a raka bashi wa ladan ginin masallacinsa, ko kuma ya ba da dukiyarsa don wani abu na alkhairi, haka wanda ya ba da dukiyarsa don abin sharri, wannan zai ta gudana bayan mutuwarsa, haka zai ta shan wahala. In zunubi ne zai ci gaba da yaɗuwa, ana gaya, ana tara masa. Shi ga shi ya bar duniya, amma aikin zunubi na ci gaba da haɓaka saboda dalilinsa, sai ran da abin ya rushe. Haka sai mu yi taka tsantsan. Mutanen da suke zuwa su yi harkokin banza, su ba da sara, wani ya kalla, yara ƙanana su koyi da kai, manya su koyi da kai, mata su koyi da kai, wanda Allah kaɗai ya san adadinsu, to ya za ka yi da zunubinsu? Kai ba kai kai ba, amma wannan abin da kai sai zama sara. Ko kuma kai malami ka zo kai wa'azi ka ɗora mutane akan bata, duk mutane su yi addini dalilinka da wannan abin da bata ne. Ga yamiya za ka yi da zunubin wayannan mutanen da ka ɗora su akan abin da ba daidai ba, suka bauta wa Allah ba daidai ba, suka mutu kuma akan haka. Duk wanda zai gaya musu gaskiya ka hana su sauraron su, ka hana su, kace ka su saurari kowa, kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne za a saurara. Haka suka ɓace, suka mutu akan ɓata, haka za su je lahira su ca kuma wuyanka. Allah ce duk ga wayanda ka batar da suna, kuma wallahi su ɗin ba zai kuma zama dalili na tsiran su ba fa. A ba zai zama dalili na tsiran su ba. Ai ba za su ci a saboda wane ne ya batar da mu, to dalilin batar da mu da yayi laifin na wuyan shi ba, ba haka ake nufi ba. Eh, laifin na wuyan shi kuma za ku je wuta. Shine abin da ya faɗa, ya ce me? Ba tare da su kuma an tauye nasu zunubin ba. Wanda ya ɗora su akan laifin yana da laifi, amma za a ɗebo duk laifin da suka yi suka na koyi da shi a ba su, a bashi a ɗora masa, amma su mawa nasu zunubin na nan. Shine abin da hadisi ya magana. Yanzu misali duk addinin da muke yi yanzu, su Sayyidina Abubakar da Umar suna da kwamisho a kanta. Domin ma walaulahu ma kana fil ardi musliman, ba din su ba da ba sauran musulmi a duniya. Domin annabi ya rasu ya bar addinin tanawa a mareniyar addini, su suka ƙarfafa ta, suka ɗaga ta. Amma dalilin su kuma ka duba ko a lokacin su wane ya musulunta ta hannun wane, haka aka yi musuluncin ba. Yanzu kamar Abubakar da ya musulunta, Usman fa ya musulunta ne ta hannun wa? Abubakar. Wane ya musulunta hannun wane, wane ya musulunta, haka addini ya yadu ta dalilin wane ya zama musulmi. An fahimci abin da kyau? To idan kuka duba a wannan matakin, to sai mu duba ya abin zai kasance. Mutanen da zaka je ka gaya musu gaskiya su yi addini, su fahimci addini, to wannan zai zama dalili ne na samun wani rahama a wajen Allah. Haka nan wa man da'a ila dalalati, duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi misli athami man tabi'ahu la yanqusu zalika min athamihi shay'a. Yana da adadin zunubin wa'inda suka bi shi.
Kai ɗin nan sai kai sanadiyan hallakan mutane 100. Duk zunubin da suka wa Allah kana da kwamishi. Ko kuma ka samar da wani abu na sara na banza na zunubi, sai jama'a suka yi koyi da kai, ka sunnantar da mummuna abu har bayan mutuwanka sai ya bi ka. Ba ana da sadakatun jariya ba? Sadaka mai gudana ko? Aiki alheri in kai, ka gina masallaci a baka, to haka wanda ya gina gidan karuwai, duk abin da aka yi yana kabarin shi ana bashi zunubin. A yadda kaga in mutum ya gina masallaci, in ya mutu za a raka bashi wa ladan ginin masallacinsa, ko kuma ya ba da dukiyarsa don wani abu na alkhairi, haka wanda ya ba da dukiyarsa don abin sharri, wannan zai ta gudana bayan mutuwarsa, haka zai ta shan wahala. In zunubi ne zai ci gaba da yaɗuwa, ana gaya ana tara masa. Shi ga shi ya bar duniya, amma aikin zunubi na ci gaba da haɓaka saboda dalilinsa, sai ran da abin ya rushe. Haka sai mu taka tsantsan. Mutanen da suke zuwa su yi harkokin banza, su ba da sara, wani ya kalla, yara ƙanana su koyi da kai, manya su koyi da kai, mata su koyi da kai, wanda Allah kaɗai ya san adadinsu, to ya za ka yi da zunubinsu? Kai ba kai kai ba, amma wannan abin da kai sai zama sara. Ko kuma kai malami ka zo kai wa'azi ka ɗora mutane akan bata, duk mutane su yi addini dalilinka da wannan abin da bata ne. Ga yamiya za ka yi da zunubin wayannan mutanen da ka ɗora su akan abin da ba daidai ba, suka bauta wa Allah ba daidai ba, suka mutu kuma akan haka. Duk wanda zai gaya musu gaskiya ka hana su sauraron su, ka hana su, kace ka su saurari kowa, kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne za a saurara. Haka suka ɓace, suka mutu akan ɓata, haka za su je lahira su ca kuma wuyanka. Allah ce duk ga wayanda ka batar da suna, kuma wallahi su ɗin ba zai kuma zama dalili na tsiran su ba. A ba zai zama dalili na tsiran su ba. Ai ba za su ce ai saboda wane ne ya batar da mu, to dalilin batar da mu da yayi laifin na wuyan shi ba, ba haka ake nufi ba. Eh, laifin na wuyan shi kuma za ku je wuta. Shine abin da ya faɗa, ya ce me, ba tare da su kuma an tauye nasu zunubin ba. Wanda ya ɗora su akan laifin yana da laifi, amma za a ɗebo duk laifin da suka yi suka na koyi da shi a ba su, a bashi a ɗora masa, amma su mawa nasu zunubin na nan. Shine abin da hadisi ya magana. To kaga akwai aiki ranar lahira. Sawa'u malami ne, sawa'u ɗan siyasa ne, kowaye, duk wanda ya bata ta dalilin ka kana da zunubin batansa. An fahimta? Yasa ko da wasa kar ka ɗora mutane akan bata. Wasu ne a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya. Sai za Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Adda'u wad Dawa, sai kawo kissa. Sai yake cewa shifa'ul ay as-su'a, in baka sani ba fas'alu ahlaz zikri in kuntum, kai kuma ahluz zikri in baka sani ba to kar ka yi wa fatawa. Sanyi ke ji, ana sanyi ne, sai janaba ya kama shi. Sai zo ya samu wasu ƴan uwansa daga cikin mutanen da suka yi tafiya tare da su, sai ya ce musu ba zai iya wanka ba, idan yi wanka akwai tunanin akwai possibility cewa matsala zai iya samun sa. Suka ci suka bashi fatawa cewa ƙarya yake sai yayi wanka. Fatawa da suka bashi kenan. Ya je watsa ruwa ya faɗi ya mutu. Labari ya kai wa manzo Allah. Annabi ya ce sun kashe shi. Allah ya kashe su suma. Sun kashe shi. Yanzu me yasa? Sun ba da abin ba daidai ba. Sun ba da abin ba daidai ba. To tsakaninka da Allah yanzu abubuwa nawa ake bayarwa ba daidai ba, kuma a karɓa ya addini da shi, kuma mutane su tsaya kai da fata. Duk wanda zai faɗa musu ko ba za su yadda ba. Ita ce matsalar da muke fama da ita a Najeriya. Kowa ya riƙe malaminsa, kuma ya ɗauki malaminsa annabin Allah ne. Malaminsa baya kuskure. Ya zamu a ƙa'ida ta aƙida muta'alus sunna mun ce ka saurari kowa, amma ka tantance.